أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin na Hasken Musulunci. Nasihar mu ta yau, yau Laraba 15 ga watan 2 na shekara ta 2023 miladiya. Makamin muminai na yaƙi da ƙunci da wahalar rayuwa na wannan lokaci, kashi na 5, ita ce a yi ƙoƙari a ribanci wannan wata ko waɗannan watanni masu alfarma. Maza-maza mutum ya yi abin da zai fitar da shi daga cikin abin da yake damunsa, ya yi abin da zai samu abin da yake da buri. Idan watannin suka wuce, Rajab in ya tafi ba zai sake dawowa ba sai an shekara. Shekarar sai da yawan rai, sai da lafiya, sai da dama. Yanzu ya kamata maza maza maza, fastabiqul khairat, ku yi rige-rige wajen neman alhairi. Badaru, badiru bis salihati, ku riƙa yin sauri wajen aikata abin da zai kasance managarci ne. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ayoyin Ƙur'ani sun yi magana akan wannan. Saboda haka mu yi ƙoƙari, watan Rajab za ka iya azumce shi gaba ɗaya, na Sha'aban ma za ka iya azumcewa gaba ɗaya, ga Ramadan, na Shawwal ma ka ga dama za ka iya azumcewa gaba ɗaya, ba wanda ya hana. Wanda dai za mu karɓi umarni daga wajensa da hani shi ne Manzo sallallahu alaihi wasallam, bai hana ba. Abin da kawai za a ce ya hana shi ne azumin ranar babbar sallah da ƙaramar sallah. Azumi biyu kenan a shekara. Su ne waɗanda ya kasance lalle lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya matsanta cewa kar a yi, don saboda ranaku ne guda biyu na farin ciki, ranaku ne na ci da sha. Akwai sahabi jalili Abdullahi bin Amr bin As. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu labari kullum yana yin azumi. Ya kira ya ce ya ji labari, saboda haka yanzu ya daina yin kullum, ya yi azumin Annabi Dawud alaihi salam. Yau ya yi azumi, gobe ya sha ruwa, ya yi azumi, ya sha ruwa, kullum tsallaken kwana ɗaya ɗaya. In aka lissafa za ga ai wata 6 kenan a shekara, kuma babu wani wata da aka toge masa, kawai kowace rana. Sai waɗannan ranakun da na faɗa guda biyu. Ko da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan ɗin ba ma a lokacin da yake ba shi wannan umarni. Ka kenan ko a nan ma kawai ya halatta ka yi azumin wato rabin shekara, wata 6 kenan. Ballantana kuma da waɗansu azumummukan na nafilfili kuma har yanzu, irin su Rajab ɗin nan, irin su Sha'aban, ga Ramadan. Saboda haka A wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala kake neman abin da za ka fita daga cikin wato halin da kake ciki na damuwa, halin talauci, halin baƙin ciki, halin tsoro, halin fargaba, musamman halin da muke ciki na tsada. Sha'anin canjin naira nan ya jefa ƙasan nan gaba ɗaya wato a cikin bala'i da masifa da damuwa. Abubuwan suna da yawa da suke damun mu 'yan Najeriya. Kuma sannan ga abubuwan da suke ta tunkarowa hakan nan saboda abubuwan da suke faruwa a duniya. Allah fa abin tsoro ne, mu koma gare shi fa. Idan an fita daga wannan bala'i, sai ga kuma wancan ya zo. Dubi girgizar ƙasar nan, Siriya da Turkiya. To saboda haka abin da za mu bayar, a dage sosai watan Rajab nan ya ƙarasa da Sha'aban ma idan ya zo, a tsaya sosai. Za mu ba da wata addu'a, ita ma Ismul Azam ce, ta Ƙul Huwallahu Ahad. Ƙul Huwallahu Ahad dai an san sura ce wacce take kawai banda siffar Allah Subhanahu wa Ta'ala ba abin take bayani a kai. Kuma ƙafa uku ɗinta shine saukar Alƙur'ani. Saboda haka abin da za ka yi shine ya zama kana da tsarki kuma guri mai tsarki, ka yi alwala, ka yi sallah raka'a biyu. Raka'ar farko Fatiha da Alam Nashraha, ta biyu Fatiha da Ƙul Huwallahu uku. Ta farko Alam Nashraha, raka'a ta biyu bayan Fatiha Ƙul Huwallahu uku. Sai ka zauna ka fuskanci alƙibla, kar ka yi magana da kowa. Abin da za ka karanta shi ne Ƙul Huwallahu Ahad, wato surar 3626. Da farko kafin ka fara karatun za ka yi salatin Annabi 100. Bayan ka gama karatun surar, sannan kuma ka roƙi dukkanin abin da yake damunka, komai girmansa, duk girmansa, duk yawansa, duk wahalarsa, ko ka yi shekara nawa kana nema da abin bai ba, ka yi wannan ka gani. Sannan ka yi salatin Annabi har yanzu a ƙarshe 100, shi kenan ka gama, bukatarka da izinin Allah ta biya, an amsa. Saboda haka ka shigar da duk abin da yake damunka, kar ka yi ƙwauro. Kowanne irin abu ne, abin da ya shafi arziki, abin da ya shafi kawar da talauci, abin da ya shafi jagoranci, abin da ya shafi saye da sayarwa, abin da ya shafi business, abin da ya shafi rashin lafiya, abin da ya shafi tafiya, abin da ya shafi kwanciyar hankali, abin da ya shafi samun abinci, abin da ya shafi samun aiki, abin da ya shafi samun ilimi mai zurfi, abin da ya shafi kyakkyawar mu'amala da mutane, abin da ya shafi aure, abin da ya shafi haihuwa, abin da ya shafi matsuguni, gurin zama, abin da ya shafi wani abin hawa, abin da ya shafi ko menene, kar ka yi ƙwauro, ko meye kar ki ƙwauro.
I gaya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai amsa. Idan muka duba, za a ga cewa wannan sallah, bayan sauran surori da aka karanta, karanta Ƙul Huwallahu ɗin kawai ya zama ka samu saukar Alƙur'ani 2,209, sauka fa ta Alƙur'ani, kwatankwacin sauka ta Alƙur'ani, falalar da ladan, ba karantawa tun daga farko har zuwa ƙarshen. A'a, wannan falala ce ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. A dage, mu dai muna ƙoƙarin abin da zai fitar da mu daga cikin kowane irin ƙangi. Allah Ta'ala yana gani, ina cikin damuwa na abin da al'ummarmu suke ciki na wannan ƙasa. Shi ne yasa nake zaƙulo irin waɗannan abubuwa muhimmai, nake gaya wa 'yan uwanmu, kowa ya Allah, wani zai tsaya sosai da sosai ya yi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya biya mar buƙata. A iya yin wannan sallah a kowane lokaci, ko dare ko rana. Kar a manta da dare, misalin sulusun dare na ƙarshe, kamar yanzu a ce ƙarfe 4 misali, a tashi a yi wannan sallah, ko ƙarfe 3 a tashi a yi wannan addu'a, wanda daidai wannan lokacin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauko saman duniya, yana godo, yana roƙo, a roƙe shi ko meye zai bayar, ko meye na duniya ko na lahira, duk yawansa, duk girmansa, duk wahalarsa. Wa ma zalika Allah bi aziz, shi Allah ba wani abu wanda ya kasance mai wahala a gare shi, komai shi a wajensa mai sauƙi ne. Mu koma gare shi, a koma gare shi daidai wannan lokacin, bare kuma a ce a cikin wata wanda ya kasance mai alfarma, bare kuma a ce da wannan sura wacce ta kasance santa a zuciya ma kawai zai shigar da kai aljanna ko ba karanta ta ba. Ƙaunar surar, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Hubbuka iyyaha adkhalakal janna." San da kake yi mata ita Ƙul Huwallahu ya shigar da kai aljanna.
To kuma ga lambobin wayoyi don ƙarin bayani kamar yadda aka nema. 08035552958, 08035552958.
08032333454.